Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri, kashi na 5. Birnin Mungaye masarauta ce da ta kafi shekaru aru-aru, wacce ta fara daga daji zuwa yanzu da take a matsayin babban birni mai yalwa al'ummar bare-bare, Fulani da Buzaye. Su ne manyan yarukan da suka kafa masarautar, domin Aliyu Malla da ya zama tushen kafuwar birnin, babarbare ne, shi ne ya soma yada zango a dajin, sakamakon matsin 'yan uba da suke son ganin bayan shi, sai ya baro garinsu ya dawo cikin dajin, ya ci gaba da rayuwar kaɗaici. Abokansa su ne namun daji, inda yake farauto na halal ya samu abinci. Yana a wannan rayuwa wata rana ya haɗu da 'yar Fulani da taimakuwa, ya fitar da ita hanya, daga nan fa ya samu wurin zuwa hirar gasu, har ya zama kamar ɗan gida. Saka shaƙu da Fulani matuƙa, inda idan ya kwana biyu bai zo ba, to su za su biyo sawun shi zuwa dajin Mungaye, wanda a da yake gagara su shiga kiwo saboda miyagun namun dajin da ke halaka su. A hankali Fulanin suka soma yin hijira, suna dawa sansanin Aliyu Malle, inda suka naɗa shi limamin su, domin shi ne salon musuluntar su, don ya same su kara zuba ne, ba su san abin bauta da gaskiya ba. Zamowar shi mai tarin ilimin addini, sai ya riƙa faɗakar da su a limance, har mafi akasarinsu suka amshi gaskiya, suka gane Allah subhanahu wata'ala ɗaya ne tilo, bai da abokin tarayya. Tafiya na ƙara nisa, inda zuwa lokacin Aliyu Malla ya tara iyalai mai yawa, dan ya auri Bafulatanan nan da taimakuwa mai suna Mero, haka ya nemi aure a wurin wani buzu shi ma da ya fito fatauci. Ya ga dajin Mungaya ya zama maraya, sai ya zauna da iyalinsa, sannan ya koma asalinsa ya auro ‘yar uwarsa Kanuri, inda ya auro har guda biyu. A lokacin danginsa suka soma nuna masa ƙauna, tunda sun gan shi cikin rufin asiri, musamman sarautar da yake da ita a yanzu na matsayin sarkin birnin Mungaye. A wannan koma dangin nasa da ya wasu daga ciki suka biyo shi tare da iyalansu. Sai masarautar Mungaye ta sake cika da al'umma. Daga nan auratayya ta ci gaba da kulluwa tsakanin ƙabilu uku, wato bare-bari, Fulani da Buzaye. Wannan auratayya da ta kulli tsakaninsu sai ta cakuɗa ta fitar da wata kala al'umma masu kyawun sufa gami da kyawun launin fata, fuska da na sura. Kowa ka gani a cikin birnin Mungaye mai kyawu ne, musamman 'ya'yan gidan sarauta, domin sarki da matansa masu tsantsar kyau ne. Wasu masu hasken fata, wasu masu sirki da ja, da kuma masu haɗi da duhu kaɗan. Amma duk wanda ka kalla mai kyau ne a masarautar, don har aka yi masa kirari da birnin Mungaye mai kyawawan 'yan mata da samari. Birnin ya samu wayewa bisa ziyartar Turawa, inda suka gina makarantun boko, tare da kawo malamai suka riƙa koyar da su ilimin zamani. Duk da dama can akwai masu ilimi daidai misali, musamman Sarki Aliyu Malle tare da danginsa. Sai dai haka Turawa bata cimma ruwa ba, na samun nasarar raba su da addinin da suka same su a kai, wato Musulunci. Wanda burin canza musu tunani ne su koma yin addinin su yasa suka shigo birnin. Sai suka samu Sarki Aliyu Malle ya yi namijin ƙoƙari akan al'ummarsa, na ganin sun gina akan turbar gaskiya ta kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala gami da riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa har izuwa yanzu birnin Mungaye cike yake da musulmai, malamai, gami da tsirarin mabiya addinin Yahudu da Nasara wanda suke zaman lafiya da juna. Domin tun tarihin kafuwar birnin, babu wani abin tashin hankali da ya taɓa kawo musu ziyara ko rikici a bisa bambancin addini ko wata tarzoma ta daban. Sai dai su jiyo shi a maƙwabtansu saboda sun yi imani da Allah ɗaya ne, kuma suna masu jajircewa wajen zaman addu'o'in samun kariya ga birnin tare da zaman lafiya a tsakaninsu. Su ma kuma sauran ƙabilun suna yin irin tasu addu'a a wurin bautarsu na samun zaman lafiya. Wannan tsarin ginin tubalin zaman lafiyar duk ya same su ne bisa jajircewar Mungaye, wato malami, sarki, kuma limamin birnin Aliyu Malle, wanda ya rasu shekaru masu yawa. Sai tsatsotsin shi suka yi ta gadon sarauta har zuwa kan sarki na yanzu, Sarki Abdulhakam. Adalin jagora kamar 'yan uwan shi da suka gabata. Sai dai shine sarki mafi wayewa domin ɗan boko ne na gaske wanda ya taka har zuwa matakin profesa. Shi ya sa hawa karagar mulkinsa ya zo musu da sauyi wurin shigo da abubuwan zamani fiye da sauran sarakunan da suka gabata. Abin burgewa ga wannan ƙasaitaccen masarauta shine riƙon addininsu, domin har zuwa yanzu sarakunansu su ne limamai kuma masu gabatar da tafsirai a lokacin azumin Ramadan. Don haka babban masallacin Juma'a na garin a ƙofar fada yake, Kamar yadda mafi yawan masarautu aka sani da gina masallatai da ake sallar Juma'a a fadarsu. Sai dai wannan a cikinta ake sallar Idi don ta kasance mai girma, kamar wata masarauta aka so a sake ginawa. Haka a gefen masallacin wani daji ne da aka killace shi, aka cika shi da shuke-shuken kayan marmari, wanda idan mutum ya shiga zai ɗauka a wani yanki ne yake daban, saboda yalwar bishiyoyi da nisan tafiya kamun ka isa ta. Aka ba wurin suna Mungaye Garden. Wannan aƙida da masarautar ta gine da shi na son musulunci da musulmi, shi ya sa jama'a ta suka kasance masu karamci ga baƙi masu zuwa fatauci da ma masu zama muddin rai. Dan ƙasar Mungaye Allah ya hore mata kyawun fitar tsirrai, ko in ce amfanin gona. Shi ya sa manoma suke cika garin ta kowane sassa da ke makwabtaka da ita. Lamarin da ya ƙara ɗaga darajar birnin ya zamo abin yabo ko ta ina. Haka duk inda ɗan masarauta ya shiga yana da alfarma. Mai martaba Abdulhakam na da matan aure biyu, uwar gidansa Hajiya Hafsatu wadda ake kira da Umma Babba, da amarya Hajiya Murjanatu wadda suke kira da Mami Fulani, da yara maza da mata, sai dai 'ya'ya mata ne manya, domin wasu sun yi aure tare da albarkar zuri'a. A yanzu mai martaba girma ya so kama shi, babban burin shi ya murabus, ya danka mulkin a hannun ɗaya daga cikin zaratan matasan 'ya'yan shi, wato Ahmad wanda suke kira da Sardauna da kuma Aliyu wanda suke kira da Sadauki. Sai dai ƙurar da yake hangowa ya sa ya tsuke bakinsa akan ayyana wanda zai zamo magajinsa a cikinsu. Ya zuba musu ido yana sake laƙantar halayen kowa tare da wanda jama'a suka fi nuna ƙaunarsu da ya zamo jagoransu. Kamar da yadda mahaifinsa ya sa da aka bashi mulkin, duk da bai da ra'ayi, amma jama'ar gari su suka nuna shine zaɓinsu, kuma ba jayayya 'yan uwansa suka yi masa mubaya'a. Sai dai a wannan lokacin bejin shi zai samu sauƙin danƙa mulki ga ɗaya daga cikin 'ya'yan nasa, saboda kowa yana nuna mulkin yake so, bakin rai bakin fama. A fannin yarimomin Mungaye kuwa, duk sun cancanci hawa karagar mulkin, sai dai jama'a gari sun fi nuna ra'ayinsa akan Sadauki sama da Sardauna. Duk kuwa da matsalar da ke ga Sadaukin na auri saki, domin shekarar da ta gabata suka yi auren fari, amma zuwa yanzu mata huɗu ya aura ya saki, ba kuma tare da sanin laifin da suke aikata masa ba, domin ya ƙi yin bayanin da yasa yake yin sakin. Haka su ma matan idan an tambaye su amsa ɗaya suke bayarwa, ita ce ba su yi masa laifin komai bai sallame su, ba tare da ya haɗa shimfiɗa da su ba. Cikin matan da ya saka, akwai ta farko 'yar ƙanwar sarki mai suna Mubina, wacce aka aura masa tana da ƙarancin shekaru, domin kammala sakandirinta kenan aka yi mata aure cikin rashin son ranta, inda shi kuma Sardauna aka aura masa 'yar waziri, wanda shi ma yake ƙane ga sarki, kuma har wa yau ƙanwace ga aminin Sadauki wato Abubakar, ana yi masa alkunya da Imam, wacce ta kasance babba mai yalwar komai na cikar halittar mace sama da Mubina. Wannan bambanci da ke tsakanin matan nasu ya sa Sadauki ya saki Mubina a washe garin kai ta gidansa, shi ya sa ma hankali bai wani tashi ba, musamman da ita Mubina ta yi ta murna har aka ɗora laifin a kanta. Ganin yadda ta yi ta boran ba ta son auren, sai ake zargin ita ce ta nemi sakin da kanta. Matarsa ta biyu 'yar aminin sarki ce, wacce ta zamo mai wayewa domin tana da digiri har biyu, amma kwananta 3 a gidansa ya sake ta. Hankali ya tashi a wannan karan, amma Sadauki ya nuna ko a jikinsa. Akan haka mai martaba ya ce ya gama samo masa mata aure. Bayan watanni Mami Fulani ta matsa, sai ya amince da auren 'yar aminiyarta, inda ya amince bisa takura shi da tai, sai dai shi ma auren kwanan shi ɗaya ba ta sallama. Inda kafin ta isa cikin masarauta da labarin ya tsere gidan shi da ya gina a ɓoye wanda ke dajin tekun Kabobo, wurin da babu wanda ya sani sai amininsa Imam da turawan da suka yi aikin. Bayan wasu watanni ya dawo, ya sha faɗa kamar sarki zai dake shi, ya yi ta ba su haƙuri. A nan suka tursasa shi sai ya sanar da su matsalar shi, amma ya ƙi magana, akan dole suka rabu da shi. Daga nan bai sake aure ba, sai wata ɗaya da ya wuce, inda na'ibin sarki ya bashi sadakar yashi mai wadataccen ilimin addini. Sai dai yana jin labarin hankalin shi ya tashi, inda Mami Fulani ta rufe shi da faɗa tare da gargaɗi akan kada ta samu labarin ya saki yarinyar nan. Idan ku har ya kuskura ya aikata, mai raba ta da shi sai Allah. Wannan kalma ta hura wutar jin rabuwa da Sakina, wacce a ranar da aka kawo mata shi ya ba ta saki, kuma faruwa hakan ya saka masarautar shirya taron zama na musamman a kan shi, kuma shi ne taro karo na farko tun soma wasa da auren da yake yi game da son zubar da martaban masarauta, domin lamarin na so saran manyan masarautar, musamman Baba Ciroma da ya fi kowa zafi. Haka an sha mamaki da har zuwa lokacin bai nemi ganawa da Sadauki ba, shi yasa yana jin saƙon kiran da ya fito daga bakinsa, sai ya gudu maɓoyarsa Tare da gargaɗin Imam akan kada ya sake ya tona inda yake. Sai da ya samu wata 1 da kwana 5, wato sati 5 kenan, sannan ya dawo inda yake kan fuskantar fushi daga mahaifansa, yayin da ɗan uwan shi Sardauna yake mishi shagube na kiran shi da kalmar mai auri saki mara godiya Allah. Duk da kalaman na masa ciwo, amma ko kallo bai ishe shi ba, balle ya tsaya ba shi amsa, wanda yake kallo a matsayin ɓata lokaci. Kuma duk da haka ƙaunar shi ga mutanen gari bai rage komai ba. Wannan lamari ya rage masa damuwar da yake ciki na fushi da mahaifansa ke yi da shi. Duk da ɓoye halin da yake ciki da yake yi, amma kallo ɗaya za ka yi masa ka gano yana cikin matsanancin damuwa, wanda amininsa Imam ne ke aikin bashi haƙuri. Aliyu Sadauki. Tsaye yake a bakin windon da ke bedroom ɗinsa, inda yake kallon kai da kawon hadiman gidan. Bisa alamu manyan baƙi ne za su halarci masarautar. Bushe-bushen da aka soma ne ya sa shi barin wurin, ya koma kan doguwar kujera ya kwanta, idanunsa na kallon sama. Zuwa can ya tashi zaune ya furzar da iskar bakinsa mai huci tare da kaiwa ƙirjinsa duka. Ya rintsa ido da hanzari, jin har da zafi ya ziyarci wurin da ya daka. Ya juya kai yana furta, "Wai ta zame min masifa a rayuwa. Shin ina son sake ganinta? Shin ita ɗin mutum ce ko aljana? Me yasa na aikata mata haka? Shin har yaushe zan fita daga wannan rayuwar na fitinuwa da son kasancewa da mace? Amma ko ta zo gare ni sai na ji ban da maki irinta." Ƙwalla ta taru a kurmin idanunsa. Ya kai hannu ya goge tare da tsira ruwan hawayen da ya shafo ido. Na rantse da ranar da na sake ganin ta sai na wulaƙanta ta fiye da yadda take kan wulaƙanta ni. Yadda za ta yi jinya tare da shiga damuwa sama da wanda ta jefa ni a ciki. Wace ce ita, Aliyu? Kallon Imam ya wanda ga dukkan alamu ya jima tsaye bai sani ba. Ganin da Imam ya ba zai samu amsar tambayar da ya ba, sai ya tako ya zauna a gefen shi. Ya kamo hannun shi cikin sanyin murya ya soma magana. Please, sarkin gobe, ka daure kai min bayani yadda zan fahimta. Wanda zai fitar da su Mami Fulani daga zargin sihiri aka yi maka, wanda ba dare ba rana suke mika kukansu ga mai warware kulli ba tare da gajiyawa ba akan abin da ke jikinka ya fita. Ka samu kai aure ko sa gajininka kafin su ma su koma ga mahalicinsu. Shiru bai tanka ba, sai ma kwanciya da yana jin marasa tana kartawa, kamar yadda ya saba ji a duk sanda ya shiga tunanin sanin wacce yake alakanta silar rashin zamansa da matansa na aure. ‘Yar gidan waye? Me take takama da shi? Shin zan iya samun wannan tambayoyin daga bakin Aliyu Abdulhakam? No. Why? Imam, ban santa ba. Haka ban san me zan ce maka a kanta ba. Ikon Allah. Wato dai ta tabbata aljana ce kenan. Ina tunanin haka. To kai ina ka gamu da ita? A bacci. Ya samu kanshi da ambatar hakan, alhalin ya san ba a hakan ba ne. Imam ya shiru yana kallon shi yayin da shi kuma ya kau da kai gefe. Murmushi ya kubce wa Imam har da zarcewa da guntun dariya, lamarin da ya fusata Sadauki. Ya miƙe ya nuna masa ƙofar fita. Sai kawai ya kulle bakinsa da tafin hannunsa ya ci gaba da dariya har da fitar da ƙwalla. Na haukace ko, Imam? No, brother. Kawai dariya ƙarya da ka yanko ne ta bani. Domin ƙarar ka tona kanka ba gaskiya ka ambata min ba. Me kake nufi da kalamanka? Nothing. But sit down and tell me the truth. Don wallahi ba zan yi kafara ba, ba gaskiyar ba kenan. Na gode da maida ni maƙaryaci da kai, kuma ka fita a lamarina. Ba na son sake ganin ka kusa da ni. Yes, na amince na raye cikin kaɗaici kamar yadda mami ta furta min. Abba ya ba wa sokon ɗan shi mulkin Mungaye. Umma ta ci gaba da kirana mara amfani. Inna lillahi. Sadauki, yaushe Umma ta ambata maka wannan mugun kalma? I say get out, malam. Ya faɗa tare da jan hannun Imam, ya miƙar da shi ya soma har zuwa bakin ƙofar falon shi. Sannan ya sake shi ya koma kan kujera ya zauna, ya riƙe kan shi gam, wanda yake jin kamar zai fice daga mahallinsa. Afuwan a, ɗaga mashi hannun da Imam ya sa ya gintse ban haƙurin da yake nufin bashi. Tsawon mintoci 3 babu wanda ya magana, sannan Sadauki ya miƙe ya doshi hanyar ban ɗaki. Sai da ya turo ƙofar sannan ya magana cike da iza. Ya ce, ka shirya, idan an yi sallah za ka raka ni sake ba su Abba haƙuri a turakashi. Don yau mami ke da girki, kamar yadda Laila ta sanar min. Ok, Allah ya kai mu. Amin. Ya amsa can ƙasan maƙoshi wanda ko Imam ɗin bai jiyo shi ba. Durƙushe suke a gaban mai martaba Abdulhakam da Mami Fulani. Imam ne ke ta ban haƙuri yayin da Sadauki yake ciccira, hawa yana masa zarya na baƙin cikin jin kalaman da Mami Fulani ta ambata sanda ta gan shi a gabanta. Ban san sake ganin fuskarka, babana, domin kunci nake shiga a duk sanda ka ziyarce ni. Don haka kada ka sake zuwa inda nake, na roƙe ka. Toshe kunnuwansa yana tuno kalaman.
Ya ɗago kanshi hawaye wani na bin wani. Duk da zamowar shi mara saurin kuka, amma kalaman mami ya saka shi kasa jurewa. Ya rarrafa cikin sassarfa ya isa gaban Mami Fulani, ya sauke kanshi akan kafafunta yana furta, "Ki yafe min mami. Wallahi ina cikin iftila'in rayuwa ne, domin fushinki guba ne a gare ni, don ba zan taɓa sake yin tasiri ba har abada." Sai ya fashe da kuka mai sauti, wanda rabon da ya irinsa ma ba zai tana ba. Gana haka sai Imam ya tashi ya fice da sauri yana goge hawayen tausayin amininsa. "It's okay, my son, stop crying. Mun huce, Allah ya tsare gaba." Mai martaba ya faɗa yana ɗan tattaɓa bayan shi. Amma sai ya girgiza kai ya sake damƙe ƙafan Mami Fulani, yana sake fitar da sautin kukan shi kamar ƙaramin yaro. "My Fulani, say something please. Ba na son jin sautin kukan nan." Mai martaba ya sake faɗa cikin sigar rarrashi. Ita ma girgiza kai tai tana ɓoye fuskarta a lafayarta da ta zame daga kafaɗarta sakamakon jijjiga ƙafarta da Sadauki yake yi, wacce ita ma kukan take cikin ɓoye fitar sautinsa. Hakan ya sa ta kasa furta kalma. A fusace mai martaba ya janyo Sadauki ya jefa shi jikin ƙirjinsa, ya matse shi gam, ya soma magana a ƙasashe. "Me haka Aliyu? Shin a haka kake son ka zama sarkin Mungaye? To maza ka da nutsuwarka daga wannan sokancin, don baka gaje shi ga kowa ba. Kai jarumi ne, sadaukin babban masarauta irin Mungaye, domin tun kana yaro ka ci sunan sadaukantaka. Don haka ganin ka cikin wannan raunin sunan zai iya ɓatan dabo daga kanka zuwa wurin autan Mai Fulani Mu'allim." Ya ƙarasa magana cikin raha irin ta uba mai son farin cikin ‘ya'yansa. Dago kan shi yayi, mai martaba ya jinjina masa kai, sai ya maida yana mai goga tsinin hancinsa a ƙirjin mahaifin nasa cike da jin nutsuwar ruhi, domin alamun hucewa ne hakan da ya masa. "Abba, fushinku nake son maida ni ragon maza. Don Allah a gafarce ni, na tuba, ba zan sake maimaita kuran ba. Tuni ya wuce a gare ni Aliyu, domin kowane bawa da kalan zanen ƙaddararsa, to kai naka a auri saki ya faɗo." "Godiya nake abbana," ya faɗi cikin sake lafiya a ƙirjin mai martaba. "Sake ni, kada ka kada mai Fulani miji." Da sauri Sadauki ya janye jikinsa yana murmushi cike da farin cikin sakewar da mai martaba ya masa. Ya dawo gaban mami ya langaɓe kai. Tsare gira tai, ya kalli mai martaba cikin alamun ya sa baki. Sai ya zunkuɗa kafaɗa tare da kau da kai gefe. Sai ya turo baki yana mai da hankalinsa kan mami. Ya kamo hannunta, ta janye tana faɗin, "Kalli idon mai kuka. Kamar na ɗan yayi." Ya yi murmushi sannan ya sumbaci bayan hannunta. Ya ce, "Na gode sosai mamina." Shafo kanshi ta yi cike da kulawa, sai ya ji malolan da ya tsaya masa a makoshinsa ya faɗa ciki. A fili ya furta, "Ya Rabbi, alhamdulillah." Ya miƙe da nufin ficewa, mami ta yi masa nuni da ya koma ya zauna. Koma ya lankwashe kafafunsa gami da tsira mata idanu cikin neman sassauci. Hancinsa ta ja, ya saki numfashi tare da sake narkewa zuwa kalar tausayi. "Yallaɓai, a kira mai ruƙiya a yi wa yaron nan, domin lamarinsa ya yi kama da mai shafar shaiɗanan aljanu." "Ai kam hakan za a yi mai Fulani, domin nima mafarkai na hasko min yana da shafar aljanu." "Wallahi ba ni da komai, ku yadda ina cikin azal ɗin ƙaddara ne." Ya ambata cikin hanzari yana sake kama hannun Mami Fulani. "Babana, ta ya za mu gamsu da hakan, alhalin ka bijirewa raya sunnar manzon rahama, bayan kai ma ta nan ka zo duniya?" "Zan yi aure mami, wallahi zan yi. Ku dai ci gaba da min addu'ar haɗuwa da zaɓin ruhina." Haɗa idanu Fulani da mai martaba suka yi suka jinjina kai, domin hasashensu ya tabbata, kenan Sadauki bai san auren haɗi, kamar yadda suka yi masa tunani. "Har zuwa yaushe za mu ga zaɓin naka babana?" Ya yi shiru tsawon lokaci bai da niyya amsawa. "Oke, tashi ka tafi, gobe da safe ka zo, ina son ganin ka. Na san zuwa lokacin ka samo amsa tambayar Fulani. Dan nima ina dakon jin lokacin bayyana rabin ruhin taka Aliyu." Godiya ya musu tare da miƙewa a natse ya fice. Sai dai kallo ɗaya za ka yi masa ka hango jikinsa a sanye yake. Karo suka yi da juna, kowa ya dafe goshi inda suka bugu. Suka zuba juna manyan idanunsa da suka gada wurin mai martaba Sarki Abdulhakam. "Kai makahon ina ne da kake tafiya baka kallon gabanka?" Sardauna ya faɗi cikin kaushin murya, domin jin labarin zuwan Sadauki turakan mai martaba ya ɗaga hankalinsa, don burinsa su ci gaba da fushi da shi, abin da zai ba shi damar haye karagar mulkin Mungaye hankali kwance, domin ya gama cika sharaɗan zama sarki, don da yana da aure da albarka auren wato haihuwa, yayin da Sadauki yake fanko a wannan fannin. Raɓe shi Sadauki ya wuce ba tare da ya tanka masa ba, domin tankawar shi naushi ne, lamarin da yake gujewa faruwarsa, don idan har ya saka Sardauna hannu sai ya sumar da shi. Wannan lamari ya samo asali ne tun suna yara, Duk sanda faɗa ya haɗa su, to Sadauki sai ya suma da Sardauna da zarar ya kai masa duka. Mara amfani mai auri saki kawai, mijin aljana. Kalaman sun ƙona ran Sadauki, amma duk da haka bai waiwayo ba. Kai ne mara amfani, wawa mai fuska biyu kawai. Kai, Imam, ka taka a sannu, ko in an tayo ƙanwarka gida a satin nan na angwance da mata huɗu lokaci ɗaya. Wanda ya fasa an tayo ta ya raina kanshi da mai dattin ɗan kwalinsa. Umman kake zagi saboda baka da hankali? Ga kanan babban mara hankali, gaɓin banza mara amfani. Sardauna ya nufo Imam a fusace, shi kam ya gyara tsayuwarsa yana jiran ya shigo shi. Ganin haka sai Sardauna ya ja da baya juya ya nufi sashen Umma yana bambami. Dariya Imam ya kwashe da shi yana furta, matsoraci kawai. Kuma ka sani lusari irin ka ba zai taɓa zama jagoran babban masarauta irin ta Mungaye ba. Ya jiyo cike da ɓacin rai, ai kam Imam ya masa gwalo, sai ya watso masa da kuwa. Imam ya zabura kamar zai biyo shi, Sardauna ya kwasa da gudu ya ɓace. Dariya Imam ɗin ya sake kwashewa da ita har da tafawa. Sadauki da ke hangen abin da yake faruwa shi ma ya murmushi, yana Allah wadai da sokanci irin na ɗan uwansa Sardauna. Ga dai shi a fuska da cikar zati kamar jarumi, amma sai dai ko wata macen ta fi shi kwarjinin iya kare kai. Ka bari kawai sarkin gobe, shi yasa nake baƙin cikin bashi auren Khadija da aka yi, domin ta fi shi komai na jarumta. Ni dai Allah ya sa ka da yaransu su yo gadon mugun abu, na zama sokaye a cikin sa'anninsu, kamar yadda ubansu ya kasance. Sadauki ya kawo masa duka yana faɗin, baka da dama fa brother. Ba za ka gane haushin da nake ji na wannan haɗin auren da aka yi mata da wancan sokon ba. Ka ganka da neman magana? Ne kan taho mu je na yi wasu mami siyayya. Da kyau mutumina, ga dukkan alamu dai an karɓi tubanka. Murmushi kawai Sadauki ya mai nuni da ba shi da tabbacin hasashen shi. Ai kam cikin jin daɗi Imam ya rungume shi, daga bisani ya sake shi, suka jera zuwa inda ake aje motoci cikin nishaɗi. Sai da suka hau kan titi sannan Sadauki ya kalli Imam, cikin rashin wasa ya ce, ya kamata zuwa yanzu kai da Sardauna ku dawo cikin nutsuwarku, ku daina abu kamar yara, don kun zama iyaye. Kuma ba haka ba, ku surukan juna ne, tunda kamar yadda yake auren ƙanwarka, haka kai ma kake auren ƙanwashi. So please amini na, ka daina biye masa kuna raba hali. Ka zamo kamar ni, yadda san baya gabana, ko me zai min ba zan tanka shi ba, dan bai kai matsayin na tsaya ɓata lokacina da shi ba. Haka ka riƙa duba girman dangantaka ku da juna na zamowa daga tsatso ɗaya. Ok, insha Allahu zan jarraba ɗauke kai. Amma fa Aliyu, ka sani yayanka bai da tunani. Ɗazu fa ce mun wai zai an tayo Khadija gida ya angwance da mata huɗu rana ɗaya. Ƙarya yake, domin na samu labarin ko Khadija haƙuri take da ragwantaka shi. Kawai ya ambata ne don ya ɓata maka rai, kuma ya yi nasara hakan. Tun daga shi nan ka biye masa kun yi shiririta. Kai Yarima, yaushe ka samu labarin Sardauna rago ne a turaka? Kai dai zauna nan, ana batun arziki kana can kana shiririta. Ban san raina hankali fa Sadauki. Shin kai da ba mata gare ka ba, ta ina aka zauna aka tattauna lamarin masu iyali da kai? Zancen kake so, na bar maka to. Allah baka isa ba, sai ka fitar da ni duhun nan. To tafi ka tambayi mami gaskiyar zance, domin ni a bakinta na ji. In shi ma kuma musun za ka yi to bismillah. Idanu waje Imam yake kallon Sadauki, yayin da shi kuma ya tsare gira, ya ci gaba da tuƙinsa hankali kwance. Shin kana nufin ita Khadijan ce ta iya zuwa gaban mami da zancen bata gamsuwa da mijinta? Kai kada fa ka dame ni da zancen banza na kwanciyar auren masu iyali. Ai wallahi baka isa ba, tunda ka takalo zancen baka isa ka waske ba, sai ka feɗe min buri har wutsiya. Ai za ka iya shaƙe ni, in na jiyo ƙamshin barzahu sai na amayar maka da gulmar da kake son ji. Kaga malam, dawo da hankalinka, ina sauraron ka. Kaga Imam, zan ci mutuncinka. Sannan in kai ma ragon ne sai ka sanar min, mu tafi neman magani tun kafin matarka ta raina ka. Allah ya tsare ni mugun ji da gani. Ina taya ka murna da ka tsallake sharrin basir. Sadauki da magana a bakinka. Please tell me. Banza Sadauki ya masa suka isa babban mall ɗin da ke ɗauke da tambarin Fulani Store, wanda wurin ya zama mallakin Mami Fulani. Donacin Imam akan sanin gaskiyar labarin Sadauki ya kunnen uwar shegu da shi. Suna shiga ya juyo ya auna Imam mugun kallo, a take ya tsuke bakinsa, domin jinin sarautar ya motsa. A kan dole ya mubaya'a, duk da shi ma ba baya ba ne wurin nuna mulki, sai dai sawun giwa ya take na raƙumi. To, Allah mai iko. To me yake damun Sadauki? Shin da gaske ne aljana ce ta shafe shi? Ko kuwa dai shine wanda ya yi wa Lina ciki? To Lina aljana ce? Na zata matsafiya ce. Kai, Abin yana da ɗan ɗaure kai. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.